Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Usman Aidatti. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na baƙonmu na yau. A yau mun zo muku da babban baƙo, shahararren mawaƙi wanda yake waƙoƙinsa na hip hop da kuma normal waƙoƙin soyayya haka. Zan so ku san wannan waye wannan baƙon, amma ku dakace mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kamar yadda kuke gani, sunana Usman Aidatti. Zan yi amfani da wannan dama domin in kira artist ɗinmu na nan wanda suke yin bidiyon waƙa, kai har ma wayanda ba sa yi. Za ku iya kasancewa da Anyway Studio TV. Sannan za mu iya muku bidiyo a cikin farashi mai sauƙi. Sannan kuma duk wanda yake sha'awan kasancewa tare da mu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka: 070 63 86 50 41. Barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Wannan mawaƙin ba kowa ba ne illa Al'amin Producer. Ta, Al'amin, barka da zuwa.
Barka dai.
Ya hanya?
Allah, alhamdulillah.
To, masu kallon mu, mun riga mun gabatar musu da ko kai waye. So yanzu za ka ɗan gaya musu takaitaccen sunanka da kuma takaitaccen tarihinka dai a taƙaice za ka ba mu dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda ka nemi da ɗan ba da takaitaccen labari na ko tarihi na, to, da farko dai ni sunana shine Al'amin Halliru, wanda aka fi sani da suna Al'amin H Producer. Kuma an haife ni ne a unguwar Kwanar Ɗiso, wacce take cikin Gwale Local Government. Kuma daga baya muka taso muka komo unguwar Ɗorayi ƙarama, inda a nan ne na yi makarantata ta primary. Daga nan kuma na tsallaka na koma ta makaranta da ake cewa Government Secondary School Goron Dutse, inda a nan ne na yi secondary school ɗina. To, daga nan kuma Allah ya yarda muka matsa zuwa School of Management Studies Polytechnic, wacce take a Kano. Muka je kuma muka yi diploma a ɓangaren mass communication. To, a taƙaice dai wannan shine tarihi a ɓangaren karatu.
To, Malam Aminu, ko in ce producer ko? To, kana yin waƙoƙi, amma waƙoƙinka sun fi raja a kan na hip hop ne ko kuma na Hausa na soyayya namu na wannan?
To, gaskiya ne kamar yadda ka yi min wannan tambaya, tarihina na fara waƙa, duk da kasancewar ni dai na fara waƙa ne da waƙa irin ta soyayya ko in ce waƙa ta Hausa.
Na'am.
To, daga bisani kuma ka san ƙaddara ta rayuwa, wataƙila Allah ya baka wata hikima ko ta baiwa akan wani al'amari wanda kai kanka ma baka san kana da wannan baiwar ba.
Eh, gaskiya.
Sai ka shiga wannan ɓangare, kana tafiya, kana tafiya, kuma sai kaga ka haɗu da wannan abu. To, ina yi, ina yi, wata rana kawai sai na ɗan gwada ta Turanci haka. To, ina gwadawa, ikon Allah kuma sai na ga mutane sun karɓa, ana ta yaba al'amarin. To kuma sai abin ni ma ya fara shiga jikina. To daga nan ɓangaren kuma sai ya zamana cewa kamar na raba ƙafa kenan. Nakan yi waƙa ta Turanci wacce ake kira da Hausa hip hop, kuma nakan yi waƙa ta soyayya. To ka ji da al'amari.
To amma kai a ra'ayinka wanne waƙoƙi kake so ka dinga yi?
To, gaskiya idan dai a ra'ayina ne ni, gaskiya ni na fi raja a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya, kasancewar da farko shine ɓangaren da na ɗauka. So amma ka san mu mawaƙa sau tari abubuwa muna yin su ne saboda masoyanmu. Idan ka zo ka yi waƙa ta soyayya, za ka ga kuma su kuma 'yan wayanda suke ɓangaren Hausa hip hop su ma suna tambaya.
To yanzu Malam Aminu Producer, ka kai kaman shekara nawa kana wannan cikin wannan harkar ta waƙe-waƙe?
Aƙalla ba a kasara ba a cikin wannan sana'a ina ganin kamar za a yi shekara 9 kenan da fara wannan abu.
Gaskiya an daɗe.
Duk da dai na san cewa masu kallo da kansu suka kalle ni za su ce, to idan an cire shekara 9 a cikin shekaruna, to yaya nake?
To, an fara harkar tun ana ƙanana ne haka.
Gaskiya tun muna makarantar secondary school junior ma, dan wani zubin da uniform ma mukan shiga studio haka inda ake buga waƙoƙi. Duk da a lokacin ba waƙar muka fara ba, amma dai muna zuwa mu ga yadda abubuwa suke.
Yanzu dai ni abin da zan tambaye ka a nan shine, ka yi taɓa yin bidiyo na waƙoƙinka, ko kuma duk wata waƙa da kai ka yi bidiyon ta, ko kuma baka fara ba kana shirin yi nan gaba?
To gaskiya ne. To gaskiya kamar yadda ka tambaya, na yi videos na wasu waƙoƙi na kamar guda biyu haka. Amma a cikinsu akwai wani bidiyo na wanda mutane sun kalli bidiyon mai suna Hustler. Wannan bidiyo ya nishaɗantar da mutane sosai gaskiya. Bayan shi akwai bidiyo ma da na yi na wata waƙa ta Da Kai Nake. To kaji videos dai da na yi gaba ɗaya cikin wannan harka.
To yanzu a cikin waƙoƙinka, na manta ban tambaye ka ba tun ɗazu. Wace waƙa ka fi so? Ka san kowa zai ce akwai ya fi son wannan waƙar Kandame su ko menene, ban san kai ya abu yake.
Gaskiya ne. To gaskiya ne, ni ka san tambayar dole za ta zama mun biyu, tunda ni yanzu kuna magana da ni ne a matsayin wanda na gaya maka cewa na raba ƙafa. To in a ɓangaren waƙa ne irin ta soyayya, gaskiya akwai wata waƙa ta wacce ake kira da suna 'Yar Abuja. Wannan waƙa gaskiya kusan ni ita na fi so a cikin waƙoƙina. Sannan a ɓangaren Hausa hip hop kuma akwai waƙa mai suna Da Kai Nake. Gaskiya ita wannan waƙa, gaskiya mutane sun so waƙar sosai, shi sa ni ma waƙar ta ƙara shiga raina sosai gaskiya.
To yanzu ita wannan waƙar da kai wa 'Yar Abuja, shin budurwarka ka yi wa ko kuma kawai ka yi ta ne aka kurum?
Gaskiya ne. To haka ne. A iya cewa eh, labarin da in ka ji shi ƙirƙirarre ne, ba wai true life story ba ne, yana nufin labari na gaskiya. Amma gaskiya waƙar tabbas masoyiya ta ce ne wannan waƙa.
Yanzu waƙar nan ka yi bidiyo ne ko kuma baka yi bidiyon ta ba?
Gaskiya bidiyon ta yana kan hanya. Dan har an fara shirye-shirye tare da producers ɗina waɗanda suke ɗaukar nauyi na a fara abin nan.
To masha Allah, masu kallo sun so a ce ka yi bidiyon waƙar nan domin a sa musu su kalla. To amma tun da baka mu a gidan wannan TV na NUS 2 TV, a yanzu za mu ɗauki nauyinka. A cikin waƙar kanka da na taɓa ji, Suhaila, ko? Yanzu masu kallo za mu je mu nuna muku wannan waƙa. Mu muka ɗauki nauyi, ba wai ga full waƙan za ku kalla ba. Kawai iya ɗan short kaɗan, bai fi minti 1 ba, za a nuna kawai, sai mu dawo mu ci gaba da tattauna da ku, ba don komai ba saboda mu ɗan nishaɗantar da ku. To amma yanzu za mu so ka ɗan fara rerawa saboda su tabbatar da wannan waƙa za a nuna.
Soyayyar gaskiya a yanzu zan riƙe, domin kwa Suhaila amana ta tuni ta riƙe.
Gaskiya ne. To masu kallo, kada ku manta, kuna tare da NUS Studio TV, ba sai kun tashi ba. Yanzu za a nuna muku wannan waƙa.
Soyayyar gaskiya a yanzu zan riƙe. Soyayyar gaskiya a yanzu zan riƙe, domin kwa Suhaila amana ta tuni ta riƙe. Ƙauna take 'yar uwa, ai dole in riƙe, inuwar ƙauna take ni kam can ne zan fake. Labari zan baku, lamari na ta 'yar uwa, mana Suhaila ta yadda mun kai shakuwa. Ƙauna da ni da ke san ba mai rabuwa, ƙauna da shakuwa, rabuwa da ɗimuwa, alƙawari na ke kin ga amana da riƙe.
Domin kwa Suhaila amana ta tuni ta riƙe. To ni Dan ka ce waƙar Abuja ta tafi burge ka, amma ni a wajena wannan waƙa ita ce best, my best song, ka gane?
Gaskiya ne.
To ina fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Duk da dai bidiyon za ku ga ba lalle ba ne in yayi kyau wani, tunda just yanzu yanzu muka da ɗauka. Muka ɗauki wannan. To Malamin, na dawo gare ka. Yanzu wannan waƙar da ka ce "Da Kai Nake". To da wa kake? Ko kuma kawai salon magana ne naku na mawaƙa?
To gaskiya wannan waƙa salo ne kawai dai na magana.
Salo ne kawai na magana.
Dan da yawa, kamar yadda kai mun wannan tambaya, a hanya na wuce mutane da yawa sun tare ni sun ce min in zan wuce ma ya zama na ita ce inkiyata da an gana ce "Da kai nake, Da kai nake, daina waige waige, da kai nake."
Da kai nake.
Sai na ce to, wani ya ce to da wa nake? Na ce to gaskiya kawai waƙa ce ina zaune kawai ta faɗo min kawai, da kai nake.
To masu kallon mu, kun dai ji Al'amin producer da ku yake. Amma ban sani ba ko da kai da kai yake. No. Inda dai ya ce shi kawai salon magana ne. To yanzu "Da Kai Nake", ka mata bidiyo ne?
Kamar yadda na gaya maka, waƙar "Da Kai Nake" an yi bidiyon ta, sai dai bai riga ya fito ba tukunna. Sai dai ku tunda ba social media ba ne ba, a ɗan iya san muku domin masu kallon mu da masoyan mu su ɗan ga tanadin da muke musu na wannan waƙa.
Gaskiya ne. A san mana ko da kaɗan ne, saboda masu kallo sa ji in wannan waƙa gama shooting ɗinta sai su zo su neme ta.
To shi kenan. To ita yadda waƙar take shine: Da kai nake ni, eh da kai nake, da kai nake ni, eh da kai nake, daina waige waigen malam, kawai ni da kai nake. Kowa yayi zagi a kasuwa ya san da wa yake. Don't confuse me, told you, do da ku nake.
Eh, gaskiya ne, su masu kallo mu na da su. Tom, wannan waƙa ta yi daɗi, "Da Kai Nake". To masu kallon mu, Aminu kun tuna a baya ya mana maganan waƙoƙin shi bidiyo guda biyu wanda ya yi. Za mu nuna muku wannan bidiyon, sannan kuma duk da na ga lokaci ya ja, a nan za mu karkare wannan shirin namu. Ku kasance da mu sati mai zuwa a cikin wannan tasha mu ta Anyway Studio TV domin ganin wani sabon mawaƙin ko mawaƙiyar ko ma dai waye dai kawai sai wanda kuka gani in Allah ya kai mu sati mai zuwa. To yanzu Malam Aminu, ga jama'a sai kai sallama da su.
Masu sauraron mu, masoyan mu na gida da waɗanda ma sun fita domin nema, babu abin da za mu ce da ku sai dai mu ce mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Ubangiji Allah ya sa irin addu'o'i da kuke yi mana, mun gode, muna jin su, kuma Ubangiji Allah ya amsa addu'o'i gabaki ɗaya. Mun gode.
Sunana Usman Aidati. Zan yi amfani da wannan dama domin in tallata wannan kamfani namu mai suna Anyway Studio TV. Yanzu ga dama ta samu, za ku iya kasancewa da mu da kuma kallon shirye-shiryenmu a tashar mu ta YouTube mai suna Anyway Studio TV. Shi a karkace ne. Anyway Studio TV za mu dinga gabatar muku da fina-finan Hausa, kai har ma da na barkwanci. Sannan za mu dinga gabatar muku da tallukan fina-finan Hausa. Sannan kuma muku ta Music za ku iya kasancewa da waƙoƙinmu na H Hip Hop. Kada ku manta ku yi subscribing wannan tasha mai suna Anyway Studio TV. Wai ana rubuta ba daidai ba ne. Yau, Anyway Studio TV.